Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM. Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Suhaila bata da sauƙin mu'amala, babu sassauci a cikin al'amuranta, ta inda Samina ta ɗan fita kenan. Takan ɗan kau da kai mafi yawancin lokuta. Ya ayyana hakan a ransa, sai kawai ya samu wuri ya zauna yana so ya mata bayani. Yana kuma shakkunta duk kai wanda ya yi da Safiya tana kallonsa. Dakatar da shi ta yi da hannunta a lokacin da ya niyyar yin magana. Cike da ɓacin rai ta shiga furta. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Khairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Abdul, wulaƙancinka a kaina ya isa haka, na gama fuskantar abin naka cin fuska ne kawai. Shauƙin ƙaunar matarka baya motsa sai a ranar girki na kawai, domin ko Samina ba kai mata wannan ƙasƙancin saboda ta fi ni agunka. To ka sani, ka ma fi kowa sanin ni Suhaila na fi ƙarfin ƙasƙanci. Juyawa ta za ta bar masa ɗakin, ya saurin shiga gabanta yana ba ta haƙuri. Haba Suhaila, me yasa kike wannan maganar? Ki rinka tsayawa ki fahimci al'amuran mana. Ban yi zaton za ki iya haɗa matsayin wata mace a zuciyata da ke ba. Kowa da matsayinsa, kin fi kowa sanin Suhaila bani da kamar ki. Yana da janta, kin ma fi kowa sani, ki bar damun kanki dan Allah. Kallon shi tai, ta ma fi kowa sanin Abdul yana yi mata wani irin so da bashi kwatantuwa. To amma ya aka yi ne ya damu da ƙanƙanuwar yarinya bayan ya gaya mata nufinsa a kanta? Me ya janyo hakan take tsananin kishin kucakar yarinyar? Har ta kai ƙofa ya kira ta cikin wata siga, ta ja ta tsaya ta rintsa idonta, hannunsa ya sakalo a bayanta. Ya juyo ta suka haɗa ido, yana yi mata wani irin duba da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Komawa tai ta zauna, ya biyo ta yana dariya, ita ma dariyar take. Abdul, kana ƙwara ta wallahi ko? Ya ce mata, sai kawai yayo kanta, take komai ya shige, ta shiga aiwatar mashi da abin da yake matuƙar ƙaunata na matuƙar kuma faranta masa rai, tana kuma tsananin tattalinsa, abin da kan sa ko da yana fushi da ita yakan dawo da ƙafarsa. Ya gama shirinsa tsaf ya isa ɓangaren ta, har wannan lokacin bacci take, sai dai da alama ta tashi ta yi sallah, la'akari da sallaya da hijabi shimfiɗa a gefen gadonta. Ya gare mata kallo tsaf a kowane yanayi, a kowane ɓangare, hatta a halin bacci safinsa kyau take ƙara yi masa. Akwai wani abu da yake fusgarsa a duk lokacin da ya ɗora ƙwayar idonsa a kanta. Numfashi take fitarwa cikin natsuwa. Fuskar nan tata ta yi wasau, komai nata mai sanyi ne. Inda take da sanyi, haƙuri, haka komai nata haka yake. Hatta da bacci cikin natsuwa take yin sa. Yana jin wani irin shauƙin begenta, ya daɗa ƙura mata ido yana ƙisima wani abu a ransa. Ya fahimta yana ɓata lokacinsa ne. Idan dai kan Safi ne, kallta baya taɓa gimsarsa. Ya rankwafa don ya so ya makara zuwa ofis, buɗe idanu ta cikin yanayin bacci, baccin kan bai ishe ta ba. Ya zauna gefen ta gami da ɗora hannu don jin yanayin jikinta. Ya jikin naki Safiya? Ta murmushi, sai dai kuma na ƙarfin hali ne. Jiki ya yi sauƙi kenan ko? Ta ɗaga mishi kai. Yayi hamdala, tashi ki karya Safiya, me zan ka miki? Lokacin shan magani har ya gota. Ya haɗo mata ti da biskit mai ɗanɗanon bota don ya san bata buƙatar kayan maiƙo. Ya matsa mata sai da ta shanye cikin kofi da yake ba mai girma bane ba, sannan ya bata magungunan ta sha, sai dai fa ya sha shagwaɓa, abin da kan daɗa jan ra'ayinsa a kanta. Me yake damuna ne? Menene? Na fa wahala. Malaria ce Safiya, shi yasa nake so ki mai da kai wajen shan maganin nan don kar ta miki illa. Ta shiru tana nazarin zazzaɓin na cizon sauro. Yana wahalar da ita a duk lokacin da ya motsa mata, sai dai fa bai taɓa wahalar da ita ba irin wannan. Cikin tana yi mata wani irin muƙurƙusu ga haraswa da take, ko da yake takan yi haraswa, sai dai fa wancan mai ɗaci ne ƙanƙani da ƙyar yake iya fita. Ya shiga bincikarta, me yake damun ki Safi? Gaya min ya kike yin jin yanayin jikin naki? Inda wata matsala sai mu koma gurin likita. Ta nuna babu abin da yake damunta, sai fa muƙurƙusa cikin kuma ya lafa. Shi ma ɗin zai daina, haka likita ya ce, amma zuwa yamma idan bai daina ba sai mu koma. Idan kuma da wata matsala kya kira ni a waya. Ya miƙe, ki kular min da kanki, bani son wani abu ya same ki. Murmushi ta masa, Allah ya kiyaye hanya. Wajajen ƙarfe 3:30 na yammaci ta shiga bayi da niyyar ɗauro alwala, sai kawai ta ga wani abu yana zubar mata guda-guda, jini-jini. Amma ko da ta ji dai Ciwon mararta ya tsaya, sai ta ɗauka kawai gajiya ce take damunta. Ta same ta a falo tana kallon tauraron ɗan adam ɓangaren sashen Larabawa, Arab side, mai watso hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam tare da ma'anoninsa. Tana burge shi a wannan fannin. Yarinya ce mai riko da addini, ta ɗabi'unta ma abin kwaikwayo ne. "Ka shigo mana," ta faɗi a lokacin da take dubansa. Ni ma na tsaya ne in faɗakartu da wannan kyakkyawan kalami na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Tun da Safina ta yi mani wayo tana kwasar wannan romo ita ɗaya ta bar mu da kallon tarin abokanai na shaiɗan, wato makaɗa. Ta murmushi, shi ɗin baya sauraron kowace tasha face tashar labaran news na Turai da ta haska wasanni. Ya karɓi remote ɗin da ke hannunta yana rage sautin maganar. Bai zauna ba ya ja ya tsaya kanta a jikin kujera. "Safiya, ya jikin? Baki ɗaya yinin yau na kasa aikin kirki, na kira waya landline abin haushi. Nitel sun rufe ko meye dalili, ni dai na san na biya kuɗi har na watan gobe. Na ma ji sauƙi, kawai babu wata matsala, ni kamar ma ban yi ciwo ba." Ya daɗa matsowa, "Babu abin da ya faru? Cikin ya daina murɗa miki kenan?" Ta kau da kai, tambayar ta yi mata tsauri. "Safiya, babu wata matsala." A gajarce ta labarta masa abin da ya faru. Ya ja ajiyar zuciya har ma da zama hannun kujerar da take kai. "To Allah ya sawaƙi, Allah ya ƙara afuwa. Idan dai kin ji wata matsala sai ki sanar min." Ya miƙe, "Bari in je in watsa ruwa." Har ya juya sai ya lura tana duban shi. "Yaya dai Safiya?" Sun koyar da kai tai, "Babu komai. Kawai dai zaman ne ni ɗaya ya ishe ni." Ya ciza leɓe alamar yana nazari, idan son samu ne ya tara matansa wuri guda aƙalla a lokacin da ya dawo aiki, amma hakan ta gagara. "Taso mu je ɗaki na." Da sauri ta janye tana dubansa cikin ware ido. "Kai, da wasa nake, zaman ai na saba masa." Ya ɗan harare ta cikin wasa ya ce, "Ke dai ki ce kawai kina tsoro ne, matsoraciya kawai. Tunda ke zabuwa ce, ni kam jira ni. Ina nan zuwa yanzu yanzun nan." Murmushi ta bi shi da shi kamar gaske, bayan ku ta lura yana tsoron matarsa. Idan zai iya wannan aikin. Aya kwana a tashi babu wuya a wurin Allah, yau gashi an waye gari na Safiya tana da watanni 9 cir a gidan Abdul Nasir. Yanayin zaman sai dai haƙuri kawai, babu dai abin da ya canza sai abin da ya ƙaru. Musamman a wannan rana da take cikin zulumin shiga dangin mijinta, ƙasƙanci da wulaƙanci kam tana fuskantar shi. Sai dai kawai ta kau da kai. Abin da kan sa ta kan yi baya da al'amuransu, sai dai shi ɗin da ya haɗa ya ƙi ya fahimta, a ko da yaushe ƙoƙari yake cusa ta ga 'yan uwansa. Bayan ko sun nuna ba sa buƙatar hakan. Bikin diyar babbar yayarsa ake, don haka ba ta da yanda za ta yi ta goce. Ya shigo a lokacin da ya riske ta ta gama kimtsawa, ta yi ado da kyakkyawan material mai sauƙin nauyi. Ya dube ta sama da ƙasa babu makusa, kayan sun amshe ta, sun dace da tsarin jikinta, amma kuma ba su ya kamata ta sa ba irin taro irin wannan. Ta ko'ina yana so ya ƙanƙaro safinsa. Akwatunan ta ya shiga buɗewa. Tsayawa ta tana kallon sa. Ya ɗauko wani ƙanƙararren leshi mai tsadar gaske, ire-iren kayan da ya mata ne bayan auren su na lefenta kam na nan tamkar ba tsakurarsu. Ya samu waje ya zauna, "Sanya waɗannan Safiya, za su fi amsarki." Ta ɗan ware ido, gira ya ɗaga mata, "Maza saka kayan nan. Na rasa alfanun ajiyarsu. Na ɗinka miki ne don ki saka in ji sanyi a zuciyata. Amma sai ki je ki jibge su kina ta yawo cikin wasu material." Ta ɗan bata rai, "Ni kam sun min nauyi. Ina zan iya da wannan kaya, barni da waɗannan waɗanda kake magana." Sai kawai ya shiga ƙoƙarin sa ta dole sai ta saka. "Af, na mance Safiya bata iya saka waɗannan kayan ba." Almubazzaranci ne a tunaninta keta suturar da ta haura 50,000. Shi kam ya barta da yadukan da yake ƙorafi a kansu. Da yadda yake tsammanin kayan za su amshe ta sun zarta nan. Ta zama wata sarauniyar kyau a cikin sarakunan kyawawa. Da kanshi ya zaɓar mata jikka da takalmi da kuma mayafi, kai har ma da abin wuya, duk shi ya zaɓar mata. Ya ja hannunta, "Oya zo mu je, kada yayyanki su gaji da jiran mu." Ba su hailan ba, hatta da Samina sai da ta tunzura. Da na Safiya ta gama haske wajen sai kyalli da sheƙin amarci take yi. Baki ɗaya kwalliyarsu sai ta dishe, sai tana na Safiya. Wannan shine wulaƙanci. Ya gama shanya su a rana, ashe ɗiyar gwal ya tafi ɗaukowa. Ya ɗan yi dabarar zara hannun shi daga na Safiya. "Na jima ko ku yi haƙuri, ƙanwar ku na ɗauko muku." Shi kam yana tsananin muradin haɗuwar kawunan matansa, wani irin kallo ta zuba mashi.
Ai ban san cewa da wannan ɗiyar talakan zamu je ba. Abdul, kayi kuskure har abada haɗa sawu da irin da talauci ya gama mamaya. Ya ɓata fuska zai yi magana. Dakatar da shi tai. Kada ka ɓata yawun bakinka. Ko ban faɗa ba ka sani. Na fi ƙarfin haɗa sawu da kucakar yarinya. Unguwa. Ta dube shi, idan dai da ita ne na yafe. Kafin ya ɗai wani mataki ta yi ciki fu cikin fusata. Zuciyarsa ta gama ƙulewa da lamarin Suhaila. Ya ƙwafa sai kuma ya juyo ya dube ta. Mu je ko Samina, ya faɗi a karai. Ya sani bata cika yi mashi taurin kai ba. Ta dube shi na wani lokaci sai kawai ta ja ƙaramin tsaki. Ta kama marfin gaban motar ta shige. Bai so hakan ba, amma ba shi da zaɓi. Ya waigo ya dube ta, shigo Safiya, a lokacin da ya buɗe mata murfin gidan baya. Kanta na duƙe, ko kallon shi bata yi ba, ta shiga. Hawaye ne kawai yake son zubo mata. Ya lura da hakan, ya rasa me zai ce mata, domin ko ita Samina ta yi kicin kicin, jira take wani motsi tafiyar ta watse. A kulle yaumin hajiyarsa bekensa take gani, tare da ganin rashin adalcinsa a cikin lamuran iyalin shi. Saboda fifikon da yake nuna a amaryar tasa, hatta da sabgar anguwa shi zai ɗauke ta saboda ta fi ƙarfin ta bi 'yan uwanta. Hajiya bata sani ba ire-iren waɗannan matsalolin yake kauce mawa. Shi ya sani Suhaila ba kanwar lasa bace ba. Safinsa kuwa ko damo nan ya barta idan dai har suka isa gidan nasu da yake a nan ake taron, babu kuzari a tare da shi. Jefi-jefi yakan yi satar kallonta domin aikawa da saƙonsa, amma sam ta ƙi bashi haɗin kai. Tunda ya ga taron jama'a ya kasa shiga gidan, Safiya kamar ta zura ta bi shi. Ya karya kwana cike da jin daɗin cika umarnin hajiyarsa da ya yi amannar za ta kasance cikin farin ciki. Ƙorafinta dai yana fifita safinsa, yau ga ta nan ita da Samina za ta yi farin ciki da hakan. Rashin sani, rashin sani da ya fi dare duhu. Idan muka yi la'akari da ƙasƙancin da ake yi wa marainiyar Allah, ba duka ba zagi, sai fa ɗan banzan wulaƙanci da ta fuskanta. Kai ita da kashi duk ɗaya a wurinsu, ba ga hajiyan ba, ba ga 'ya'yanta ba, saboda kawai ita ɗiyar talaka ce da bata isa a yi huɗa da ita ba. Talaka, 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 bawan Allah. Tana cika tana batsiya tamkar ta buge ta, suka ci karo ta fito daga sashensa. Ta kalle ta sama da ƙasa cikin tsantsar wulaƙanci. Idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta suri, babu dalilin da zai sa ki dinga kai kawo a wajen nan. Balle har ki gigin shiga ɗakin da kike ganin kina da wani iko a kansa. Ta buga ƙafa da hannunta. Ko ba haka bane ba, yana da kyau ki sani, ki kuma ƙara sani ikon ki a kansa ƙalilan ne. Lokaci na zuwa da zai gushe. Zama ne na har abada ya kawo mu. Kefa? Ta dube ta, zama ne irin na wucin gadi. Ba kya buƙatar dogon bayani domin ke kanki kin fi kowa sanin amsar hakan. Ta buga ƙafa cikin tsananin fitsara a lokacin da ta wuce ɓangarenta. Wani irin abu ta ji tana haɗiyewa a makoshinta. Idanunta ya kawo ruwa. Sai kawai ta juya zuwa nata ɓangaren don a ci zarafinta ne yasa ya kirawo ta. Abdulnasir bai iya ɓoye sirrinsa a zuciyarsa ba. Sai da ya fallashe wa matansa babu komai. Ai Allah zai mata sakayya. Tana jin wayarsa bata ɗaga ba har sai da ya gaji da kiranta ya biyo sawunta. Tana kwance kan gado ya riske ta, ya tsaya yana kallonta. Duk sai ya ji bai ji daɗi ba saboda ƙin bin umarninsa. Baki ji wayata bane ba, Safiya? Shiru, bata ce komai ba. Ya ci gaba, ai ina ce da farko kin ɗaga, kuma na gaya miki ki same ni a ɗaki. Bana jin daɗi ne, ta furta a daƙile. Ya dube ta da tuhuma kamar zai ce wani abu, sai kuma ya fasa. To Allah ya kyauta, daman gaya miki zan yi kimtsa, anjima za mu gaida Alhaji, wato mahaifinsa. Ya dawo yana son ya ganki da yake ba su taɓa haɗuwa ba ne. Bai jira amsar ta ba ya ficewarsa, alamar shi ma ran shi ba daɗi. Tafe suke cikin mota, har dai yanzu zukatansu ba su sake ba. Ya dube ta sai ya ji duk baya jin daɗin yanayin da suke. Wai me ya faru ne, Safiya? Shiru, bata ce komai ba, ya mai da hankalinsa ga titi. Yana nazari, shi kan bai ga wani kuskure da ya ba, sai dai fa azidanci irin na ɗan adam. Ya ƙara dubanta. To koma menene, ni dai ina neman afuwa. An ce ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Ila na miki wani abun a bisa rashin sani. Bata dai saki ranta ba. Ya ce, don Allah Safi, ki bar fushin nan. Ki tuna fa da inda za mu. Za ki so a gan mu cikin matsala? Tun da safe Alhaji yake ta nanata in kawo ki ya ga ɗiyarsa. Saboda akasin da ake samu a lokacin da kike zuwa gidan. Shi kuma gashi dama mai yawan tafiye-tafiye ne. Ki saki ranki don Allah.
Don farin cikin Alhaji, kada ya zargi wani abu. Da haka ya dinga lallashinta har suka isa. Ƙarar Hajiya ta nuna ba ta yi farin cikin zuwanta ba. Shi kam yana cikin shauƙin safinsa, bai san ma tana yi ba. Abinda kan ƙara wutar ƙiyayyar Nana a zuciyarta. Zuciyar Nana duk ta jagwalgwale, amma dai ta dake tamkar babu wani ɓacin rai a tare da ita. Irin yadda Alhajin ya karɓe ta, sai ta ji zuciyarta ta yi sayau. Dattijan kam na kirki ne, shi ma kuma ya yaba da natsuwarta. A ƙarshe ya musu nasiha su zauna da junansu lafiya da kuma abokanan zamanta. Ya amshi kyautar turare da ta zo mashi da shi cikin yabawa, ba kamar Hajiya ba da ko kallo ba su ishe ta ba. Ƙarshe ma 'ya'yanta su bi ta da habaici. Ba gida suka wuce ba, wurin shaƙatawa ya nufa da ita. Ƙarshe ya dire da ita a supermarket, nan fa ya shiga aikin nashi, wato cin zarafin naira. Abin kan bai cika burge ta ba, yayin da kake wannan bashashar wani yana cin yana neman abin sakawa a baki. A harabar gidan suka ci karo, ta yo mashi rakiya. Kai Abdulnasir suna tsananin ɗasawa da Suhaila. Ya kisima hakan a ransa, ya nufo wajensu tare da Nana, ya riƙe ta da hannunta. Ko da yake dai tana ƙoƙarin ƙwacewa, ta kau da kai daga kallon da take mata domin ta saba masa. Ya kai mashi duka a kafaɗa cikin salon tsokana. Abokina, kana gwada zalunci, daga zuwa gidan Alhaji sai kuma a buge da zagayawa da amarya. Ana shiga haƙƙinmu bayan ku cewa akai gaida Alhaji kaɗai za a je yi. Ya tura hannunsa yana hararsa. Matata ce, ina da shamaki ne a kanta? Uban 'yan tsugudidi, za ka zo ka yi halin naka haɗi. Dariya ya babu zancen tsugudidi face gaskiya. Ya maida dubansa a kanta, sama da ƙasa ya ƙare mata kallo. Yana jin wani iri a duk lokacin da ya ɗora ƙwayar idonsa a kanta. Idanunsa a limshe ya ce, "Amarya, ya kike?" Bai bar ta haka ba ya ce, "Ko da yake dai amarya duk yadda take, ango ya fi ni sani. Mukan dai sai gani da ido. Ato, ni dai babu ruwana, bari in ɗaga kada fushin Suhaila ya shafe ni." Kirikiri harara ya bi shi da shi, tunda kayi halin naka ka ɗaga mana. Wayan babu ita. Yau kam ya kwaso da zafi, za su hau su dire ne idan dai ita ce. Ya ja dogon tsaki ya bi bayanta. Babu abin da ya sauya daga zaman da ake. Zaman salama kan babu shi a tsakaninsu. Nana Safiya na matuƙar haƙuri da abokanan zamanta, duk irin jan faɗan da za a yi mata ba ta taɓa tankawa ba. Takan kau da kai, ta yi haƙuri domin wata rana sai labari. Ko mai ka gani mai wucewa ne. Babban matsalar ta rashin kyawun yanayin aikinta, irin da yanayin da ta riski kanta a baya, sai dai har yanzu ta galabaita. Wannan karan ma dai shi ya kai ta asibitin, aka yi duk abin da za a yi mata, suka dawo gida. Wata ɗaya biyu ta ƙara fuskantar irin waccan matsalar. Ta rasa gane kan wannan abu, domin wannan karan dunƙule dunƙule har ya fi na baya. Ta ja bakinta ta tsuke, tunda dai ta ga ta samu lafiya ta ci gaba da hidindimanta. Yau ma dai a sashenta ya same shi. Bai ji daɗin yadda ya riske su ba, amma dai ya dake. Ya samu waje ya zauna yana fuskantar su. Kai kuma sai ka shanya ni ka manta da ni, ina ta zaman jiran ka. Ya shafa sumar kansa, na shafa a Hadi. To amma tun da ka ga ban zo ba, ai sai ka share ku je kawai. Ya harare shi, saboda ka samu ɗanyar gwanda, mu kam mu ƙarata da riƙaƙƙiyan mu ko? Lalle Abdul Nasir ya bata fuska, bai ji daɗin kalaman nasa ba don ya san inda suka dosa. Ya dube ta, san bata ma damu da su ba, ta kau da kai. Ya kuma sake duban shi, shi kam idanunsa suna kanta. A daƙile ya ce, "Safi, ku gaisa da Hadi, ki je ciki ko?" Ta dube shi ta kasa ɗauke idonta a kansa. Ya fahimce ta, ai ya fi kowa sanin yanayin da take ciki. Ya ma za a yi ta ɗaga a haka? Ya ɗan ja tsaki sai kuma ya miƙe, "Hadi, zo mu je falo na. Mun takura wa Safiya." Ya haɗiye wani irin yayu mai ɗaci a lokacin da yake barin sashen nata. Lalle abokinsa ya zai yi mishi haka, ya fi kowa sanin nufinsa akan yarinyar. Me zai dinga yi masa shamaki? Wannan aike ta ce. Bayan ko shi ɗin yana ɗaga masa ƙafa duk tsananin ƙaunarsa da bebi muddin te masa. Abin kamar haɗin baki, watanni 3 kacal a tsakani da ta daɗa riskar kanta cikin yanayin da take wahala. Malaria wani irin kamu te mata, abin da take tuhumar kanta har take ƙoƙarin haddasa mata da matsaloli masu yawa. Yau dai kam ta gama jigata, ba ta tsammanin za ta kai ba. Tilas tana buƙatar agaji. Giras ta yi bakin ƙoƙarin ta, al'amura sun rincaɓe.
Ji take kamar za ta wuce. Cikin galabaita ta kira shi a wayar girki landline, za ta wuce asibiti. Tana iya jiyo damuwarsa, ya ce sam kar ta je asibitin da ta jira shi dai. Amsa ne kawai lokacin dawowar shi. Kam ai da saura kila bai san yanayin da take ciki ba ne. Kai tsaye sashen ta ya nufa bayan dawowar shi, shi ma ɗin ya tsorata da yanayin da take ciki. Nan da nan ya taimaka ta kimtsa suka nufi asibiti wajen likitan su Dr. Abbas. Abinda ya zata ɗin dai shine kamar yadda ya saba ya yi dabarar fitar da ita wani sashen. Kawai sai ta ji ta kasa aminta da shi, ta biyo bayansa kamar a mafarki ta jiyo bayanin likitan. Dr. Abbas ɗin ne ya shiga shawartar shi, me zai hana ku kyala wannan cikin don gudun kada ta samu matsala? Karo na uku kenan yarinyar nan tana iya samun matsala fa. Yayi shiru alamun yana nazari, ya numfasa, ni dai idan zai yiwu a cire kawai. Ya kaɗa kai gami da jan gajeren tsaki, bana buƙatar ciki a tare da yarinyar nan. Why? Likita ya tambaye shi. Ya ci gaba, bayan ga matanka nan duk suna haihuwa, wata ma yanzu haka har da yaron ciki, balle in yi zaton ko baka buƙatar yara ne. Me yasa Nasir? Ka ƙyale yarinyar nan mana haka. Ya ɗaura fuska, ka ga Abbas, bana son katsalandan, ka fi kowa sani na, ka tsaya a fannin da ya dace. Sha'anin iyalina babu ruwanka da tsoma hannu a ciki. Shi ma ya ɗaura fuska, to ai shi kenan Nasir, dama a matsayina ne na abokinka. Aboki na karatunka, ba matsayi ne na likita ba, nake ganin ya dace na baka shawarar da ta dace. Ya shiga rubuta magungunan da yake ganin sun dace. Tunda cikin ba ƙwari yayi ba, sai dai har da allura a cikinsu. Ya miƙe a lokacin da yake karɓar takardar kamar ko da yaushe. Kamar yaushe kake ganin za mu dawo? Ya daɗa ɓata fuska, ina so a yi duk yadda za a yi a hana shigar cikin. A dai yi ƙoƙari a rabu da wannan lafiya tukun kafin a yi hasashen wani abu. Dr. Abbas ya faɗi fuska a gintse. Bai jira shi ba ya fice yana faɗin, ka jira saƙo ta akaunt ɗinka. Ya razana da rashin ganinta, kai duk inda yake tunanin zai ganta bai ganta ba. Zuciyar shi ta shiga harbawa, fargaba ta shige shi a haka har ya isa gida saboda baya cikin natsuwarsa. Ko ankara da ita bai yi ba, ya wucewarsa. Ko da yake yanzu ta ga shigowar tata ta Samina, ya kwafa abin da ya ƙona ranta irin abin da ya mata akan Suhaila, shi zai mata akan diyar talakawan. Sai da ya ja doguwar ajiyar zuciya lokacin da ya riske ta kwance tsakiyar gado. Sai dai yanayin da ya riske ta ya fizge, sai kuka take yi. Ya ƙara so jiki babu ƙwari. Ya haka Safiya, ya kika taho? Ina can ina neman ki. Me ya faru ne? Duk ya tambaye ta a lokaci guda. Kar ka taɓa ni, kar ka taɓa ni Abdul Nasir, me ya amfani na ne? Kana ƙyamata ta, kana ƙyamar haɗa zuri'a da ni. Ka cuce ni, ka cuce ni Nasir. Allah ya min sakayya. San bai razana ba. Wai me ya faru ne Safiya, wani irin magana kike ne? Kada ka raina man hankali har ma ya zama ban san ciwon kaina ba kenan. Saboda kana ɗauka ta ƙanƙanuwar yarinya. Idan baka fahimta ba ka je ka binciki likitanka, ina jin kai da shi ɗin kun fi kowa sani. Tunda ta tonu abin da kake binnewa ya fito fili, babu sauran kwance-kwance sai neman mafita kawai. Ya sauya salon dabara a lokacin da ya jagoran numfashi gami da kai hannu jikin goshinsa. Da alama zufa yake sharewa. Duk da cewa ɗakin ya sanyaya da na'urar sanyaya ɗaki AC. Safiya, akan wannan ne duk kike rufe idonki? Haba Safiya, me ya aibu na anan? Ni kam ina tausaya miki, haihuwa akwai wahala, shekarunki sun gaza. Ina gudun kada in rasa ki Safiya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da a cika birnin kaki fatan alkhairi.